Sauti na ɗaya, bayani kan siyasa da yake zo muku daga cibiyarmu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Siyasa shine aikin mai siyasa. Tafiyar da al'amuran bayi aiki ne na mai tafi da al'amuran bayi. Jagora yana shugabantar al'ummarsa. Duk wani jumla, duk wata kalma da take kewayawa da bincike game da hukuma da tafiyar da al'amuran mutane da juya al'amuransu shine ake cewa siyasa. Siyasa wani abu ne na hankali da tunani. Asali a cikin siyasa da hukuncin hankali da shari'a shine an halicci kowane mutum ɗa mai zaman kansa, ba wani mai salladuwa a kansa da gudanar da al'amuransa, sarrafa sha'anoninsa da dukiyarsa da rayuwarsa ba da izininsa ba shishigi ne. Kuma bambancin mutane a ilimi da hankali da ƙarfi baya wajabta mutum ya zamanto shine shugaban wani mutum da cewa dole ya sallama wa jagorancinsa. Wannan asasi shine matakin farko: la takun abda gairik wa qad ja'alaka Allahu hurran. Imam Ali na cewa kada ka zama bawan waninka alhali Allah ya sa ka ɗa. Kamar yadda ya zo a Nahjul Balaga, sharhin Muhammad Abdu, shafi na 3, ko kuma ce a juz'i na 3, shafi na 57. Amma a sharhin Saleh, shafi na 401. Da wannan za mu ga cewa ashe kenan mutum akan kansa ba mai iko ya wilaya a kansa, ba mai iko mai sarrafa shi da shugabancinsa. Dukkanin su halitta Allah ne, kuma Allah ne kawai ke da haƙƙi ya tasarrufi a dukkan sha'anoninsu. Shi ne masani da maslaha addininsu, duniyarsu, da kafin su da yanzu da nan gaba ɗinsu. Kuma duk ilimin mutum ba zai iya mamaye sani da dukkan maslahohin mutane ba. Halitta da umarni a cikin lamari duk na Allah ne, dole a rusuna masa gaba ɗaya kaf a cikin komai. Wannan shine hukuncin hankali da shari'a. Inil hukmu illa lillah yaqussul haqqa wa huwa khairul fasilin. Kamar yadda zuwa cikin Suratul An'am, aya ta 57. Hukunci kawai na Allah ne, babu wani mai hukunci sai shi. Shi ne yake iya sanin gaskiya, ya ba da labarin gaskiya, ya umarni da gaskiya, kuma shi ne san dalla-dallan wannan. Shi ne ma'abocin ni'ima, shi ne za a godewa, kuma shi ne zai nuna yadda za a gode masa. Shi ne wanda yake da sulɗa da ƙarfi wanda yake dole a rusuna masa. Amma duk da haka Ubangiji Subhanahu wa ta'ala shi ne ya sanya sulɗa da iko na wilaya a hannun wasu mutane akan mutane, ya kuma zaɓi wa'yannan mutanen da za su yi shugabanci da kansa. Wannan kuma saboda maslahan mutum da bukatunsa na dole a yi tarayya a cikin al'amari guda ɗaya. Ba zai yi ba al'umma ta zauna ba hukuma, dole ne a samu hukuma. Wannan hukuma ɗin ko dai ta Allah ko ta mutane. Hukuma ɗin ko dai ta adalci ko ta zalunci. Imam Ali har ila yau yana faɗa a cikin littafin nan Algurar Waddurar, juz'i na 6, shafi na 236: walin zalumun gashum khairun min fitnatin tadum. A samu sarki azzalimi mai danniya ya fiye zamanto a sauna cikin fitina da wamammiya.
Fitina dawwamammiya shine mai rashin hukuma, rashin wanda zai tsawata, rashin wanda zai riƙe al'amura a cikin mutane. Ubangiji ya sanya mutane su zauna lalle ƙarƙashin hukuma. Hukuma ita ce ni'imarsu, ita ce tsiransu, ita ce girmansu, ita ce kariyarsu da kimarsu. Da kansa ne ya sanya shugabanci a hannun wasu mutane da ya zaɓa. Ya zo a cikin Sahih Muslim juz'i na 3, hadisi na 1471: kanat banu Isra'il tasusuhum al-anbiya. Bani Isra'il annabawa ne suke jagorantar su. Duk sanda kullama halaka nabiyun khalafahu nabi, duk sanda wani annabi ya wafati ya rasu, sai wani annabi ya maye gurbinsa. Wa innahu la nabiyya ba'di, kuma ba annabi bayana. Wasa takunu khulafa fataksur, za ku samu halifofi sai su yawaita. Bincike kan siyasa yana da muhimmanci saboda akwai asasai daban-daban, kuma wannan asasai da duniya take ta ɗora a kansa asasi ne na hankali, wasu kuma asasi ne na shari'a. Bincike a kansu muhimmi ne sosai domin mu ga menene za mu iya bahasi a kansu. Na farko, akwai asalin hukumar mutum akan makomarsa. Musulunci yana ganin cewa mutum shine ke riƙe da makomarsa. Babu tilas hatta addini, ba a yadda tilasta mutum ba a addini, haka ma sauran rayuwarsa gaba ɗaya. A wannan shekaru ko kuma wannan zamani za mu ga akwai tsarin zaɓe wanda mutum da kansa zai zaɓi makomarsa. Asali na biyu, akwai asalin 'yancin ɗan adam, wanda yake a cikin wannan 'yanci nasa yana da haƙƙin zaɓin abin da yake so, yana da haƙƙin ra'ayi, yana da haƙƙin bayyanar da tunaninsa da ra'ayinsa, yana da haƙƙin zaɓen addinin da yake so. Akwai asalin kuma cewa dole wanda zai jagora ya zamanto shine mutumin da ya fi maslaha, mafi adalci, mafi sanin menene za a yi, me ya kamata a bari, wani mataki ya kamata a ɗauka, me mafita. Asali na huɗu, neman tabbatar da adalci. Asali na biyar, neman tabbatar da haƙƙi da kare haƙƙin ɗan adam. A musulunci ya sanya umarni da kyakkyawa da hani da mummuna ƙarƙashin wannan asasi. Asali na shida, doka ta zamanto ita ce take iko. Asali na bakwai, mutuncin mutum da kare shi. Asali na takwas, asalin shura da shawara tsakanin al'umma. Asali na tara, taimako tsakanin mutane da tarayya a cikin ayyuka da daidaito wajen samun musu da ayyuka. Asali na 10, asalin ɗaukaka da daraja da kima na mutum da kuma al'umma. Asali na 11, asalin aminci da zaman lafiya da kariya ga jini da dukiya da mutuncin kowa bisa daidaito. Asali na 12, kare barna da dukkan wani abin da yake fasadi a cikin al'umma. Asali na 13, asalin wadatuwa da samun 'yanci da cin gashin kai. Asali na 14, asalin kiyaye alƙawura. Asali na 15, aminci tare da sauran dauloli da kuma alaƙa kyakkyawa da sauran ƙasashe. Asali na 16, kiyaye tarayya da daidaito a tsakanin mutane a cikin 'yan ƙasanci da zama 'yan ƙasa masu bai ɗaya a tunani ko kuma a daidaito na 'yanci. Asali na 17, tabbatar dokoki wayanda suke da kima da daraja da mutuntawa, ta yadda hukuma za ta zamanto ita sila ce ta ɗabbaƙa su ba tare da sanya bambanci tsakanin waccan jama'a ko waccan ƙabila ko waɗancan mutane ko wancan mutumin da wasunsu ba. Waɗannan asaloli asasai ne masu muhimmanci a binciken siyasa ko kuma mu ce hukuma da abin da ya shafi hukuma.
A cikin binciken da za mu yi a hankali nan gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.